Multimedia.
Jikamshi garinmu ne, Jikamshi garinmu ne, Jikamshi garinmu ne.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Jafar Sanusi Jikamshi, ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri, inda za mu gabatar muku da wannan shiri da muke fira da manyan mawaƙa. A daidai wannan lokaci kuma mun gayyato manya-manyan zaƙaƙurai kuma masu kishin gari, wato matasan nan da suka yi waƙar Jikamshi Garinmu Ne. Wannan waƙa ta Jikamshi Garinmu Ne waƙa ce da ta haɗa zaƙaƙurai kuma masu kishin matasa na garin Jikamshi, wanda suka kai aƙalla mutum tara waɗanda suka taka rawar gani wajen yin wannan waƙa. Sannan a hankali za ku ji mu da waɗannan mawaƙa ɗaya bayan ɗaya, inda za mu tattauna da su.
In mun haɗa kanmu, babu mai yi mana ja-in-ja.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baƙonmu na farko a cikin wannan shiri namu, gabatar da kanka ga masu kallo da saurare.
Sunana Sani Lurwani Jikamshi, amma an fi sani na da Injiniya, wasu kuma Sani.
Malam Sani Injiniya Jikamshi. A menene dalilin yin wannan waƙar ta Jikamshi Garinmu Ne?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dalilin wannan waƙar, mun tsaya mun duba mun ga cewa babu hanyar da za mu ba 'yan uwanmu matasa, musamman na garin Jikamshi, gudunmuwa fiye da inda muka fi mu'amala da ɓangaren. To kasancewar mu muna yin waƙoƙi daban-daban, shi sa muka yanke shawarar cewa to mu zo mu haɗu mu tattauna wasu abubuwa masu mahimmanci wanda muka ba da shawara a ci gaba da yin su, ko kuma ana samun matsaloli a cikinsu a gyara. Muna ganin cewa in muka yi hakan ma mun ba da tamu gudunmuwa a nan ɓangaren.
Wajen ci gaban garin Jikamshi.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya. To Malam Sani Injiniya, tunda dai a taƙaice muke, shin akwai wani ƙalubale da za ka iya tunawa kun fuskanta yayin gabatar da ita wannan waƙa?
Eh to, da yake kowane aiki ka san bai rasa nashi ƙalubalen. Duk da dai ko da yake ana cewa, Bahaushe na cewa dafaffen nama da soyayye duk labarin wuta suke ji. Tsire shi ya ganta murara.
Shi ya ganta murara. Haka ba.
Za mu iya cewa mu da muke zaune cikin 'yan uwanmu matasa, ba wani ne zai zo ba mu matsalar labarin matsalar mu ba, kuma ba wani ne zai zo gyara mana ba. Mu ne da kanmu za mu gyara.
Gaskiya ne.
To shi ya sanya ba a rasa ƙalubale. Wani zai ce bai mashi ba aikinka, dalilin kila kai ne baya so ka ɓata mashi, ko kuma shin inda ka taɓo ne ka taɓo inda baya yi mashi daɗi. Don haka ba a rasa irin wannan. Duk da dai ai menene, yankakken kare da mushen rago duk ɗaya ne, ba sa layya ba sa suna. Don haka kaga idan wannan matsaloli ne, ba za mu ce mu ma mu ƙalubalanci mai yin wannan ba, dole sai da irin wannan. In mun ɓata ma wani, ya yi haƙuri, ba mun yi shi ba ne da wata manufa ta ɓatanci ba, a'a, muna so ne mu ma mu ga an kawo ci gaba.
Gaskiya ne. Wannan dalilin shine ya sanya kuka yi ta, kuma kamar yadda na fahimce ka, ƙalubalen dai baya rasa dai ajizanci irin na ɗan adam da aka fuskanta.
Yawwa, ɗan adam. Sai kuma kafin mu yota wurin kiran mutum wajen a haɗa kai a fuskanci al'amarin, za ka samu cewa akwai uzurori da dama, kama daga ƙila rashin lafiya, karatu da taimakon iyaye, tunda dole ne mu biyayya. In aka baka umarni, yadda ka tsaida da wani lokaci dole ka yanke ka je ka bi. To ba duka.